Dauda Kahutu Rarara ya zama butulu bai yi ta'aziyyar Buhari ba, a cewar jama'a. Wane sabon mijin Sayyada Sadiya Haruna? Dauda Kahutu Rarara ya bar cece-kuce kan ƙin yi wa iyalan marigayi Muhammadu Buhari da mutanen gari jaje a kan rasuwar Buhari. Tun bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, an ga yadda mutane da masu mulki suka fito suna miƙa gaisuwa, amma sam Rarara bai fito ya yi ba, inda mutane suka dinga mamaki ganin yadda Buhari yake da Rarara. Sanadiyyar Buhari, Rarara ya samu kuɗaɗe da abin duniyar da ba za su ƙirgu ba, inda wasu suke wa Rarara laƙabi da butulu, ganin yadda yake butulcewa masu gidansa a siyasa, daga ƙarshe ya bi su da zage-zage.
Da ki san Rara kam kwaɗayayye ne ƙuda. Kin san Allah bai ta'aziyya ba, wai sai yau albarkacin ma ki ga sai bidiyon da ya zaɓi Tinubu yana nan hadoni. Allah ya ji kan maza, Allah ya sa mutuwa. Rara bai ba taɓa bani baƙin ciki irin wallahi irin wannan mutuwan Baba Buhari, wai ya kasa yin ta'aziyya. In shiga page nashi, in shiga in ƙara in shiga, wallahi bai ba. Sai yanzu ga da na shiga na kalla yayi baƙin cikin. Rara ba zai kashe ni ba, butulu ya kaza ci agoge baki. Shi ma Tinubun ya jira time nashi tunda ya iya wa Baba Buhari haka.
Kai jama'a, kai duniya a bar tsoro. Jama'a, mu cire son zuciya, mu cire ƙyashi, mu cire ganin ana tare ko wani abu makamancin haka, mu fito mu gaya wa Rara gaskiya. Wallahi Rarara ta tabbata kai butuli ne. Yanzu dan Allah dan Annabi a ce shugaba Muhammadu Buhari ya faɗi ya mutu yau kwana 3, Rarara ya kasa fitowa ya masa ta'aziyya ko ya fito ya familinsa ta'aziyya? Duk matsayin da Rara zai kai a duniya, wallahi tallahi arzikin Buhari yake ci. Duk matsayin da zai kai, Allah ne ya kai shi, amma arzikin Buhari. Yanzu dan Allah, kowanne irin laifi Buhari ya wa Rara a duniya, mutum fa mutuwa ya, duk abin da mutum ya maka a duniya, in aka ce ya mutu ai ta ƙare. Ka fito kai wa iyalinsa ta'aziyya. Bari in gaya muku wani abu. Wallahi Rarara, ni idan a ce za a yi wa shugaban ƙasa Allah ya isa, to ni ba wanda zan wa Allah ya isa sai Rara. Saboda wallahi na fara son Buhari dalilin jin waƙoƙin Rara. Na fara son Buhari, kuma na yi shekara 8 ina bin Rara a siyasa, ban taɓa cin naira gomansa ba, irin binsa da nake a siyasa na bin waƙoƙinsa. Kuma na san iri na muna nan da yawa. Buhari ya yi shekara 8 yana yin mulki, ban taɓa ganin laifinsa ba, saboda kyautata mai zato da nake, kyautata mai zaton da nake, kuma ba dan kowa ba, saboda Rara, saboda kawai yanda yake waƙe shi, yana cewa mu yi haƙuri in tsanani ya yi tsanani kaza, mu yi haƙuri. Kullum waƙa, kullum waƙa, za mu ga canji, za mu ga canji. Har sai har Buhari ya sauka a mulki, Rara bai zagi Buhari ba, sai da aka busa gangar siyasa sannan ya fara zagin Buhari. Tun daga nan daga rakiyar Rara ina jin waƙoƙinsa a matsayina na masoyinsa, fan ɗinsa wanda nake ƙaunarsa, wannan personal ɗina ne. Amma ba zan ƙara bin Rara a siyasa ba. In dai ra'ayin siyasa ne, ba zan ƙara bin Rara ba wallahi har abada. Na so Buhari, irina kuma muna da yawa. Na so Buhari dalilin Rara, ba dan Rara ba wallahi da ba zan so Buhari ba. Haka kawai saboda jin waƙoƙin Rara, saboda ni fan ɗin Rara ne yasa na ji ina ƙaunar Buhari. Har idan ana zagin Buhari, ana cewa Buhari yayi kaza, Buhari yayi kaza, wallahi ban taɓa ganin laifinsa ba. Kawai saboda kullum in Rara ya sabuwar waƙa sai in ta ji, ina kyautata zaton cewar Rara ba zai faɗa abin da ba daidai ba, kuma ina kyautata zaton cewar Buharin za a ga canji. A ce Rara ba zai iya posting ko kuma ya fito ya bidiyo ya wa iyalansa ta'aziyya ko kuma ya masa ta'aziyya ko ya nuna alhininsa ba. Hatta mu 'yan ƙasa wanda ka sa mana soyayyar Buhari, muna so ko ba ma so, saboda muna ƙaunar waƙoƙinka, muka nuna damuwarmu da alhininmu, muka ji babu daɗi. Ba wanda ya ba Buhari gudunmawar da Rara ya bashi a talla. Kuma mostly 'yan arewa da yawa matasa wasu sun bi Buhari ne saboda waƙar da Rara yake masa. Kuma Buhari, Rara ya samu duk ɗaukakar da yake nema a duniya, kusan in ce arzikin Buhari, domin duk wanda suka taimaki Rara wallahi cabinet ɗin gwamnatin Buhari ne. Wallahi kafin zuwan Buhari Rara ba Rara ba ne, yanzu ne ya zama Rara. Kafin zuwan Buhari da taimakon Allah, amma wallahi da taimakon Buhari, da taimakon gwamnatin Buhari, duk cabinet ɗin Buhari. Idan Rara ya ce Buhari bai taɓa ɗaukan naira 20 ya bashi ba, to wallahi duk abin da ya samu a duniya cabinet ɗin Buhari ne suka bashi. Haba mutane, kowa an fito, al'umma ƙasa ta yi shutdown, kowa duk inda ka je magana Buhari, magana Buhari. Amma kai da ka zo ka dinga gaya mana Buhari mutumin kirki ne, Buhari mutumin kirki ne, shekara kusan 9 ko in ce 10, dan tun 2011 zaɓen Buhari da aka ƙwace kake wa Buhari waƙa kana cewa Buhari mutumin kirki ne.
Mu da muke son Buhari, muka zaɓi Buhari saboda waƙar ka, saboda jin waƙar ka, muka yaudari kanmu saboda jin waƙa muka zaɓi Buhari. Amma mu mun nuna alhinin mu, mun ji damuwa, kuma muna wa shugaba fatan Allah Ubangiji ya masa gafara, Allah ya yafe masa zunubansa. Sauran ƴan uwa ma da basu yafe mai ba, Allah Ubangiji ya sa musu tausayinsa da jin kansa a zuciyarsa, su yafe masa laifin da ya musu. In sun yafe mai, su ma Allah ya yafe musu nasu zunuban. Dukkan masu laifi ne, Allah Ubangiji mu ma muna fatan ya gafarta mana gaba ɗaya. Amma wallahi Rara, na faɗa na ƙara faɗa, Rara butuli ne, Rara butuli ne, Rara butuli ne. Wallahi, wallahi tallahi Rara butuli ne. Ban taɓa ganin ma butuli a duniya irinsa ba, ban taɓa gani ba. Haba ya ilahil alamina, haba ku mutane, ba ku yi mamaki ba a ce wai Buhari ya kwanta ya mutu, wai Rara har yanzu yau kwana 3 ko bai fito ya yi bidiyo ba? Sai da ta takura ta an kai shi bango ne ma, ina ga an dame shi da surutu sannan ya yi postin bidiyo. Haba, haba, haba Rara, postin bidiyo wani abu ne? Fuskar ka a gar fuskar Rara ka fito ka nuna alhini. Duk wanda kake takama da su, kana jin sun kai a ƙasa ko kana jin su ne iyayen gidanka, sun je wajen jana'izar Buhari, amma kai baka je ba. Kuma still ba za ka ko ma ka je dai ba wanda ya ga hotonka. Amma ya kamata lalle lalle ka fito kai bidiyo ka yi wa iyalan Janar Muhammadu Buhari ta'aziyya, ko mu fans ɗinka da sauran mutane za su ji daɗi, da sauran masoyan wanda suke son Buhari, har ma wanda ba sa son sa, tunda ai in kowa a Najeriya bai fito yawa Buhari ta'aziyya ba, kai ya kamata kai wa iyalan Buhari ta'aziyya. Ko kowa bai musu ta'aziyya ba, kai ya kamata kai musu ta'aziyya dan ka ci arzikin su. Haba, haba ya ilahil alamina, ina za mu je da wannan rayuwa? Shikenan mutum lokacin da yake da dama shine yake mutum kawai, in ya rasa dama kawai da shi da banza daɗe, ko ya taimake ka ko bai taimake ka ba. Haba, haba alaji, haba, ni in ƙara bin Rara a siyasa? Haba, an yi an gama. Kuma in dai wai dan waƙa, dan dalilin waƙa in dinga binka, ko Rara ka ce min dan siyasa mutumin kirki ne, ko ka faɗa a waƙa ni in ji a raina mutumin kirki ne, wallahi an wuce wannan lokacin. In na gani a ƙasa zan yaba, in ban gani a ƙasa ba shikenan, kai ra'ayinka in yi nawa. Amma waƙar ka ba za ta ƙara ruɗata ba, kuma waƙar ka ba zan fasa ji ba. Shine ni ba zan
Tun bayan sabon auren Sayyada Sadiya Haruna, an kasa gano wane sabon mijin nata. Sadiya Haruna ta fito da wani sabon salo da ba a santa da shi a baya ba. Duba da cewa a baya kowa ya ga lokacin da suka yi aure da G-Fresh, yadda suke wallafa bidiyoyinsu cikin soyayya, a ƙarshe Allah ya mutuwa auren nasu. Allah ya ƙara haɗa ta da wani ta aura, wato Best Choice, shi ma ta ɗaura akan yadda take sha'aninta. To yanzu komai ya canza, ta ce idan kiɗa ya canza dole ma rawa ya canza. Ta ce zigar 'yan balaja'u ne suke kashe mata aure. Daga ƙarshe ta fito da mafitarta, inda take ɓoye fuskar mijin da ta aura a ƙarshen nan. Inda masoya Sadiya Haruna suke ganin asirinta ya kusan fara tonuwa.
Amma ta fara saka gaban motan shi, ta fara sa hannun shi.
Kar ta sa gaban motar shi, wallahi kar ta sa gaban motar shi.
Ta saka, ta saka, ta saka.
Ai duk wanda ya san shi yana gani ya san waye.
Har a kuma wasu, har a kuma ake cewa wai a nemo mai irin motar nan. Wai dan Allah, Wai dan Allah a nemo wani mai irin motar nan.
Kin ji yan gura uba.
Ido ko a 'yan sa ido sun fara ko.
Yi sun
Wallahi tallahi ban so ta yi posting ba, har na ga waye ma mota mata kome take cewa wai ke ba ki ɗaukan shawara, me yasa take posting? Ta ce ku yi haƙuri, ni ƴar soyayya ce, ya za a yi, ku yi haƙuri da ni. To ni da Allah sa ya tsaya iya hannun posting din.
Allah sa.
Allah ya tsayar iya hannu da kafafuwa.
Kai madan ce, kin san harakanta sai ita.
Wallahi wata ran ya ta yi posting na shi complete, za ku ce na.
Sai da in yar meranta ba.
Ba ta yi ba. Ba ta yi ba.
Jama'a, angon kuluwa fa bacci yake ji, na ga yana hamma. Angon kuluwa na jin bacci.
Kana ji, da farko ai cewa ta ba za ta yi posting din shi ba kwata kwata, ba za ta yi posting.
Ai ba za ta iya ba Samha, ta dai faɗa ni.
To sannan kuma gashi nan ta yi posting din shi, hannun shi, amma hannun shi da kafafuwan shi da gaban motarsa.
Wallahi sama uwan mata magana, ba mata magana gobe. Ba mata magana gobe.
Wallahi zan mata.
Mata ni ma na mata.
Ɗauka to. Nan wallahi ka Hassan ka sani, wallahi wasu ko dan da gayya, na rantse da Allah sai sun je sun nemo shi. Hassan, kai ka sani. Kai da aka yi bikin momi Maka waye mijinta, ka tura hoton shi a gani ba.
Sosai, sosai.
Wai kin nan da ake tambaya ta, ni ina ruwana da mijinta. Ni wacin ga je bikin da yana zo ko kuma wallahi tun da naje ban taɓa ba sa aka da gano wane ne mijinta, to ina ruwana.
Ni gurin biki momi ce ƙawata.
Wallahi Abunta.
Kuma momi tana da mutunci, ta man kirki, dole in je gurin bikin ta. To ni gami na da mijinta.
Wallahi.
Kawai.
Shishigi mana, wasu shishigi ne, ba wani abu ba.
Da ka taɓa yin ka taɓa yin bidiyo ka ce kaga baby ha kun gaisa a waya, ka taɓa ganin shaƙa ka rinka tambayan ka aka ce wane baby na ba?
Kin ga a rayuwar
Sai mutane suke tambaya ta wane ne wai baby mana, wai ake tambaya ta, nace to.
Sama albishirinki.
Ai mutanen mu na gaya miki ba abun da aka saka a gaba sai gulma da bin diddigi.
Kina ji na?
Wallahi in dai ana so a zauna lafiya, dole sai mun gyara Kowa baya son wani da
Kin ga An daɗe dai. An daɗe dai muna tare dai ko to za a ce irin wannan Nijar dai ɗan zauna da ke hakan nan.
Allah, I mean like,
To tambaya na ake, wai waye bebin nan na Ladingo? Kin taɓa ganin bebin nan? Ya bebin nan yake?
Sama wallahi.
Nace ni ko cikin ko hannu ban taɓa gani ma bare in san waye bebi.
Wallahi.
To ana gobe za ta tafi Abuja, Sadiya ta zo shago na, to lokacin baby ya kiran a waya. Video call ne ma muke yi da shi. Yake ce min ba ku tashi ba a shop ha yanzu? Na ce mishi eh, ba mu tashi ba. Yanzu muke ta shirye-shiryen tashi mun.